Ina da tabbacin gaskiyar labarin da nake samu daga majiya mai ƙarfi. Domin sun tabbatar min da cewa Muhsin na cikin gidan nan. An ɓoye shi ne ta hanyar canza sunansa a cikin list ɗin mutanen da ke gidan nan.
Malama Maryam, da zan baki shawara ki yadda, da sai in ce ki daina bibiyar abin da babu wanzuwarsa, balle sahihin gaskiyarsa.
Sir, please let me cover this investigation.
I'm sorry. Dokar aikina bata bani damar yin hakan ba. Sai dai duk lokacin da za mu yi press brief, za ki iya zuwa. Ko idonki zai gane miki wanda kike nema. It's enough. You can go.
Hello, Mom.
Waye kai?
Na zo ne na duba ka, my son. Yaya fama da aiki?
To, gashi nan muna ta fama dai. Ya ayyukan naki?
Well, we thank God.
To, masha Allah. Everything will be alright, inshallah, eventually.
Definitely, insha Allah. Insha Allah. Hope dai ba wata matsala ko?
Gaskiya akwai matsala.
Wani irin matsala kuma?
Ni fa mom, gaskiya, to be honest with you, na gaji da zama a gurin nan. I want to move back to your house, honestly.
But son, why?
Because that is what is right. And I believe that is what is going to make both you and I get closer, and most importantly, we're going to be more happier.
Look, Mujahid, zamanka a gurin nan shi yafi dacewa da kai. And moreover, za ka haɗu da mutane kala-kala, kuma za ka samu gogewa sosai. Zamanka a wannan wurin zai baka yanci dan killace kanka a guri ɗaya.
To ai ni, Mom, a nan ne nake a killace a guri ɗaya. Plus, there is nothing like 'yanci a nan. See, Mom, like, ni fa I've already told them that I'm leaving the accommodation today. I'm moving back to your house.
Look, Mujahid, ka yi haƙuri, please. Please, I'm begging you. Ka yi haƙuri. Idan lokacin da ya dace ka zo, zan gaya maka ka dawo.
Ni dai for the first time in my life, I'm seeing why a mother is running away from staying with her son. But I don't know, maybe akwai abin da kike yi da ba kya so in sani ne ko in gani.
Oh, you're welcome, Mufida.
Ba wani welcome da za ka faɗa min.
To, so duk da ban san laifin da na yi ba, ina tuba fa.
Ka san cewa ai ko baka tuba ba, na yafe ma laifin da kama a yanzu da wanda za ka min nan gaba.
Ok, na gode kuma zan kiyaye insha Allah.
Duk ba wannan ba, yanzu nan na fito daga lecture sai na ga ban ma haɗu ba yau kwata-kwata. Yanzu ba na samun lokacinka. Na ga alama na rage muhimmanci a gurinka ko?
No, ni ɗin banza? Kin gane wannan tunanin ma kada fa ki kawo shi, saboda ni kaina kin fi kaina muhimmanci. Kuma wannan ai ba wani abu ba ne ba.
Me yasa?
So, ke ce ai silar da ta sa fata na ya samu fuka-fukai, kuma ke ce kika sa burina ya samu numfashi. Kin ga fata na da burina duk sun fi ni muhimmanci, kuma ke ce kika mayar da su gaskiya.
Yanzu dai duk ba wannan ba. Are you done, mu tafi ko yaya? Ko in tafi?
Eh, akwai wani Malam Mujahid da aka haɗa ni da shi, so ya ce in jira shi a nan za mu yi magana. So bai kamata in riƙe ki ba, za ki iya tafiya kawai.
Okay. Take good care of yourself.
Okay, you too.
A duniya Allah ya abubuwan more rayuwa iri daban-daban, kamar irin zuwa su kallon ƙwallo, iyo a kogi, irin zuwa su gandun jeji kallon ababuwan al'ajabi, kamar irin zuwa gidajen tarihi. Me yasa duk waɗancan abubuwan ke ba su ja hankalinki ba, sai neman labaran da za su jefa ki a cikin masifa? Kina da zubi mai kyau da Allah ya miki, ga kyan idanu, ga kyan hanci, ga kyan baki. Na so a ce in fasa miki baki ne, amma sai na ga a'a, ba jini ya dace fita daga wannan leɓɓan naki ba, face kalaman soyayya zazaƙa.
Me na yi muku?
Kina bibiyan bayani akan Muhsin mijin yawa. Kin je ofishin hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Yanzu kin gane kuskure kika aikata, idan kika sake bibiya ya zama laifi a gare ki da miki hukunci? Ye!
Musin, baka ci abinci ba. Ya kamata ka ci abinci. Saboda sai ka ci abinci, burinka zai cika a rayuwa.
Har da burin mutuwa?
Ko za ka mutu ba a nan ba, Musin. Domin mahaifinka ya ba mu umarni mu kula da kai kulawa ta musamman.
Waye shi?
Mijin Yawa.
Ban san shi ba. Ban taɓa jin wannan sunan ba. Ba na son sake jin sunan nan.
Mu bar wannan maganar, Musin. Ya kamata ka yi haƙuri ka ci abinci. Saboda sai ka ci abinci za ka taimaka wa aikina. Zan samar ma dukkan abin da kake da buƙata.
To shi kenan. Idan kuna son ci abinci, za ku kawo min codeine da cocaine.
Ta yaya muna hukumar hana sha da fatauci da miyagun ƙwayoyi za mu bar shi ya sha ƙwaya a hukumarmu?
Ba mu da wani zaɓi akan haka saboda kar a je a samu wata matsala, yallaɓai.
Wace doka ce ta ba mu dama mu ba wa wanda muke ɗaure da shi kayan maye?
Yallaɓai, ka san idan mutum yana ɓangaren kula da gyaran ɗabi'a, akan ba shi ana rage adadin har zuwa lokacin da zai daina gaba ɗaya.
To amma kuma shi ɗan gidan Mijin Yawa ba a wannan layin yake ba.
Yallaɓai, rashin cin abincinsa zai iya haifar masa da matsala. Kuma idan har ya samu matsala, mu ma za mu kasance a cikin matsala.
Me kake nufi, ofisa? Kana nufin mu tilasta shi kenan ya ci abincin?
A'a, ba ina nufin haka ba, yallaɓai. Ina nufin mu fara sanar da mahaifinsa halin da yaron yake ciki, tunda kai ke kula da yaron a halin yanzu.
Duba, ni na tsaya ma ne domin ka zama tsayayye. Don me zai kowane magana kuma kowane kankanin magana sai na sa baki, sai na yi magana?
Yallaɓai, ai wasu ne suke da interest akan kujerar.
Su waye?
National chairman ne da sakatare su suke so a ba su kujerar. Ni kuma kaga babu yadda zan yi.
Ina ruwan national chairman da maganar siyasar mu ta wannan jihar? Wannan jihar mu ce, ba ta su ba. Ta yaya zai zo ya yi deciding mana abin da ya kamata mu yi? Ba shi ne zai choosing ɗin ɗan takarar da ya kamata mana. Mu muka san ɗan takarar da ya kamata kuma ya dace.
Kwarai da gaske, ni ma hakan na gani. Amma ka ga yadda abin yake so ya koma. Dole dai sai kun yi magana.
Duba. Ka je ka kira sakatare. Ka gaya mishi, ka ce in ji ni. Alhaji Garba shi ne ɗan takararmu. Shi ne wanda muke so, shi ne wanda al'ummarmu suke so, kuma shi ne zai yi takara.
Insha Allah an gama, za a yi yadda ka ce. Insha Allah.
Duba, ɗan ja jiki za mu yi magana.
To, na gode, yallaɓai.
Yauwa. Hello. Me ya faru? A'a. Yanzu abincin da ya kamata ya ci ma sai na yi magana? Ku sa shi ya ci mana. What? To, na gode. Okay. Shikenan. Wannan yaro.
Duk daƙiƙar da ta wuce, ta wuce kenan. Haka zalika dukkanin ranakun da suka shuɗe sun tafi kenan, ba za su dawo ba.
Amma sai dai lokutan da aka yi amfani da su wajen neman ilimin hanyar cimma burin rayuwa ba sa shuɗewa. A Jami'ar Skyline University Nigeria, mun shahara wajen bayar da ilimi cikin hikima da kuma koyawa ɗalibai hanyar dogaro da kai. Hanzarta neman gurbin karatu a Skyline University Nigeria a yau domin samun ingantaccen horon da za ku zama masu ba da aikin yi maimakon neman aiki. Skyline University Nigeria. Asasa ilimi, dogaro da kai da kuma karatu mafi inganci.
It is a joyful moment, a moment of happiness and accomplishment. Fresh graduates are coming out to seek their dream job confidently, not knowing that there are millions of job seekers out there searching. Government and other private sectors do not have provisions for them. Why not join the university that will prepare you to become a job creator rather than a job seeker? A university that will expose you to the best industrial practices, networking with professionals, and interaction with CEOs on regular basis. Skyline University Nigeria has fully equipped laboratories, healthcare services, conducive learning environment, and skilled staff with international experiences to serve you better. Skyline University Nigeria, building knowledge, skills, and value-based education.